Sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 38 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. J Moon Home, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mami bata ƙara samun haihuwa ba sai da Anti Bilki ta cika shekaru 5 sannan ta haifi namiji mai suna Abdulahad. Watan biyu aka wayi gari ya rasu, wanda kowa ya gan shi ya san poison aka bashi, amma ba wanda ya isa ya faɗa saboda ƙarfin iko na Baba Nuhu. Dan ya ƙi yarda a kai shi asibiti domin yin binciken kumfar da aka samu a bakin shi. Faruwar wannan shine dalilin da Abba ya tafi garin Kaduna ya siyi fili ya fara gini. Mami bata sani ba. Kamfanin shi mai suna Abdulbasit shine ta san da shi a garin. Bayan kammaluwar ginin, ya yi wa danginsa sallama akan zai koma Kaduna da zama don kula da kamfanin shi. Sun so hana shi, amma zuwa lokacin ya fi ƙarfin mulkin su, domin shi ne mai kuɗi cikinsu, duk da su ma suna da tasu dukiyar, amma ta Abba ta shafe tasu. Ƙin jin dalilin dawowar Mami garin Kaduna, a can aka haifi Yaya Abdulahad. Kin ji dalilin dawowar su Mami Kaduna, a nan aka haifi Yaya Abdulahad. Shi ne Mami ke kiransa da son, wai tana yi wa ɗanta wanda ta rasa alkunya, domin ba ta kiran sunan Anti Bilki wanda take nuna mata halin ko in kula, saboda gudun maganar mutane wai 'yar fari ce, alhalin su ba haka suke wa nasu ba. Amma dawowarsu Kaduna ta rage tunda babu masu sa idon sosai. Ikon Allah, amma Mami ta ga rayuwa. Ai ba su ƙyale ta ba duk da ta yi nisa da su. Ba dai ta kula su ne saboda mutunta zuri'ar mijinta, duk da su ba son ta suke yi ba. Sanda aka haifi Yaya AA, sai Abba ya mallaka Mami kamfaninsa kyauta a matsayin kuɗin da ta bashi. Ita kuma ta maida shi sunan Yaya AA. Shine suka taso da masifa wai ta mallake musu ɗan uwa. Abba ya taka musu birki. To baƙin cikin haka yasa suka kullawa auren Anti Bilki da ɗansu Hudu, babban yaron Baba Nuhu. Manufarsu ya ta gallaza mata, yana kuma amfani da ita wurin tatsa Abba. Sai Allah ya ɗauki rayuwar Abba. Bai da rabon ganin wannan kayan takaicin. Lokacin ni ina JS1. Kuka ne ya ƙwace ma Nisha tunowa da mahaifinta da ta kife saman gado tana rera kuka. Batul ita ma tana taya ta. Da ƙyar ta shiru tana jan numfashi ta dubi Batul. Anti Mami sai da ta kwana 3 bata motsa ba saboda firgicin da ta shiga. Ƙarin firgici kuma tana dab da fita ta ga ba mahaifinta shi ma ya rasu. Ba wanda ya san tana da ciki sai lokacin, don ko ita ma bata san da shi ba. Duk ta firgice saboda mutuwar Abba da kuma mahaifinta. Gashi bai sake ta ba, tana ganin al'adarta duk wata. Ta yi ɓari wanda har mun cire rai da rayuwarta saboda wuyar da ta sha. Bayan komi ya lafa aka raba gado, muka cinye duk na abbanmu saboda Yaya AA da yake namiji. Na Anti Bilki Mami ta raba biyu ta bata rabi gudun fitina, amma azzalumin mijinta ya karɓe ya cinye, ta dawo ba ta da komi. Business ɗin da ta soma ya tsaya. Business ɗin da ta soma ya tsaya, Mami ta kuma bata wasu ya cinye. Shine ta ki ƙarawa sai ya daina ciyar da ita, dama bata haihu ba, domin shi irin mazan nan ne marasa ƙaunar 'ya'ya. Rayuwar holewa ya sa a gaba. Duk ya takura mata da jarabarsa, don ma tana da jiki mai kyau. Ai da tuni ta tsufa. Cikin haka suka huro wuta wai ta ba su dukiyarsu su riƙe mata, tunda ita ma ta ci gadon nata mahaifin. Wannan zance ne ya tunzura Mami ta yi fito na fito da su har ya kai su ga gaban alƙali. Ganin ta fi su gaskiya suka janye tare da yanke hulɗa da ita baki ɗaya. Amma ita bata biye musu ba, tana zuwa duk lokacin da ta zo. Dan yanzu ta fi gaban tijararsu, kuma ta nuna musu tana yin zumuncin da su domin da uba ake ado ba da uwa ba, kuma tana hidima da su domin suna neman kuɗaɗe a wurinta. In hidimar bikin 'ya'yansu ta tashi sai su fake wai ai dukiyar ɗan uwansu ce, amma da bikin ku ya tashi ko taro ba wanda ya bata, zuwa ma ba su yi ba. Baba Isa da Baba Nuhu su ma gwanin ƙwaf ne ya kawo su. To kin ji labarin da Hajja ta bani, wani kuma na sani tunda da wayona. Zaman Mami cikin zuri'a ne ban sani ba. Wannan yasa dole na rabu da Yaya Imam, ko da kuwa sansa zai zamo ajalina. Da kyau Madiya, wannan ya nuna kina kishin martabar Mami. Ni ma jin labarin sai na ji tsanarsa, hakika sun cika butulu marasa kunya. Wallahi na tausaya Mami rayuwar da ta yi da su. Ai baki san marasa kunya ba, wai a hakan suke son Yaya AA ya auri 'ya'yansa har biyu.
Dariya ne cikin danne wani lamari da ya taso min. Kina dariya ko anti? Baki san kaidin su ba ne, ni nan da kike gani suna gwada min. Dan muna tare da guda biyu a school. Course ɗin mu ɗaya amma ba sa mun magana sai ya zama dole. Duk da kamannin mu ɗaya. Na san suna min zagon ƙasa akan masoya masu nuna min ƙauna da aure. Da yake ba sa gabana ban damu ba. Ko yaya Iman na soma ƙaunarsa ne saboda yana kare min ɓata garin malamai da samari masu son ɓata rayuwar ɗalibai, domin shi ɗin lecturer ne a makarantar. Ana kuma shakkansa don ɗabi'unsa na nuna isa da mulki tamkar yaya AA. Anya Nisha zuciyarki ta rabu da Imam kuwa? Anti, ba zan amsa miki ba saboda rabuwa da masoyi abu ne mai wahala. Amma na tabbatar wa zuciyata ba za ta yarda wa auren shi ba ko da kuwa ajalina su Baba Isa za su yi. Ba ma za a yi hakan ba diya, insha Allahu kin rabu da shi kenan cikin salama. Yana kira na fa anti, bana ɗauka ne. Kuma yau na amsa wayar ƙanwarsa Farida tana faɗa min wai ba shi da lafiya in zo in duba shi. To fa ai sai ki je ɗin ko? Tura baki ta yi, ni kuwa na sa mata dariya. Anti Batul, kin maida ni wata abar tsokanar ki. Ba haka ba ne Nisha. Abin da nake so da ke shine ki jajirce, ko me zai yi miki na kalaman daɗin baki kada ki yi rauni. Kalma ɗaya zai raba ki da shi, ita ce karatunki shine a gabanki ba soyayya ba. Kin ga da kin kammala kika koma Kaduna, ido da kunya, in dai idonsa da kunya ai ba zai biyo ki gaban mami ba. Shikenan Anti Batul, hakan za a yi. Yayi kyau. Wai shin ina ita momin twins ɗin, bata zo biki ba ne? Dan ban ganta ba. Sakaran ya hana ta zuwa, wai tunda bikin a munafunci aka shirya ba a sanar da su ba. Sai ana saura kwana 2 ba za ta zo ba, saboda ba a ɗauke su a bakin komai ba. Allah ya shirya shi, amma ba ya da da'a san bai dace ya faɗa mami haka ba. Sosai kuwa ba shi da mutunci. Kin ga zuwan mami da ta kafin a yi bikin ku har ta dawo bai zo ya gaishe ta ba. Kuma sau ɗaya bar Anti Bilki ta zo ganin ta. Shi yasa ba na gaishe shi ko mun haɗu, tunda ya iya sanyawa a hana ni shiga gidansa a karo na biyu. Turƙa shi dole AA ya ce sai ya kashe auren nan kam. Ai mami ke taka mishi birki, amma da tuni sun rabu tunda tsohon cikin su twins kuwa. Su ne yaran nasu kaɗai? Eh, su ma da bala'i ya bari suka zo duniya don bai son 'ya'ya. Wai kada ya tsufa da wuri. Ki ji min shege. Shi ba haihuwa ba ya za a yi wani ya tsufa, kuma shi ba haihuwa ake ba aka haife shi. Dariya Nisha ta sa jin na yi zagi. Kin ji, tashi mu yi nafila kafin asuba ta yi. Mu roƙa wa mama Indo sauƙi wurin mai badawa. To anti, ko da na miƙe jiri ne mai da ni ta soma tambaya abin da ke damuna. Tun daren jiya ciwon mara yake matsa min. Ya sala, amma shine baki yi magana ba kike biye min muna ta surutu. Irin wannan fa alamun samun bari ne anti. Ke wai waye ce miki ciki gare ni? Kina nufin baki sani ba? Kai na gyaɗa mata, dariya ta sanya, amma ai shi ya ya sani domin na ji suna maganar da mami. Ido na zaro, na shiga uku, mami ta sani ita ma? Ai har da Hajja ta sani. Ina tunanin mami ce ta faɗa mata. Ƙara waro ido ne ina kallon ta, ta soma tsokana ta, sai kawai na ji hawaye. Shiru tai tana kallo na, na juya baya. Anti, har yanzu ba kya son AA ne? Banza ne da ita, ta dawo gabana ta kama hannuna. Dan Allah ki yi haƙuri ki so shi domin shi yana yi miki so na haƙiƙa wanda baya iya ɓoye shi a gaban kowa. Tafi ki yi alwala Nisha, ki yi nafila. Ba kya son zancen ko anti? Kallonta nake yi na rasa abin cewa, kunya nake ji wai ina ɗauke da cikin AA. Please dan Allah ki so ɗan uwana ko dan soyayyar mami. Kin ji? Ban ce ina kin sa ba ai Nisha. To me yasa kike yin kuka dan rabo ya samu a tsakaninku? Nisha, kin koma 'yar jarida ce wai? Na yi maganar ciki ne? Jan kumatunta na ce dan Allah ki ƙyale ni. Murmushi ita ma ta yi tana rungume ni cike da murna. Mun gode Anti Batul, Allah ya sauke ki lafiya. Ina idar da sallah asuba ko addu'a ban yi ba na koma na ja bargo saboda yanda marata take min ciwo kaɗan kaɗan ga bacci ina ji. Ina jiyo maganar Nisha ban kula ta ba saboda baccin da ke damuna. Zan shiga asibiti, muna da practical, in na dawo za mu je babban gida. Cikin kunne na ta furta. Gyara mayafina ne tare da ɗaga mata hannu. Ok, a tashi lafiya maman baby. Murmushi ne ina jinjina ƙaunar da take wa cikin nan. Sumar kaina na ji ana shafawa tare da tura yatsu ciki na farka.
Amma jin ƙamshin AA sai na kuma kulle idona. Sautin fitar murmushinsa na san ya gano ba bacci nake ba. Ci gaba ya yi. Amma na ƙi motsawa, yatsun hannuna ya kama yana ja. Amma duk da haka ko a jikina na ƙi nunawa. Yau zan kawo ƙarshen muskilancin nan naki yarinya, ya ambata cikin ransa yana kallon fuskata da ta ƙara haske. Sauka ya je ya tura ƙofar ya kashe wutar, ya zo ya jaye bargon ya shigo ciki. Ai kuwa tun kan ma ya shigo na zare ido ina kallon shi. Shigowa ya kwanta a kusa da ni. Ya ce, to ya aka kuma kika buɗe idonki? Dan Allah eh ba na son wannan salon. Ka tashi daga nan. Salon wani ya zo kuma mutunci na ya zube in aka gan mu tare. Cikin sassauƙan numfashi na ji yana cewa, kina tare da mijin naki ne mutuncinki zai zube? To ai kuwa yau za ki ga ƙarshen zubewar mutunci. No Abdul, dan Allah ka ƙyale ni, ba daɗi nake ji ba. Abdul, wallahi za mu ɓata da kai idan ba ka ƙyale ni ba. A dama shiri muke yi, kada fa ki manta ni ne namijin da ban isa komai ba balle ki yaba. Harara na zabga mishi ina tura baki dan wallahi yau ya gama goge min hadda. Ganin da gaske yake yi zai rungume ni na matso ƙwalla. Dan Allah so nake yi na huta. Ka tashi, ni wallahi bana son Nisha ta dawo ko wani ya zo ya gan mu. Ai kuwa kafin na sauke baki na ji ƙwanƙwasawar ƙofa. Wata irin ajiyar zuciya na saki sanda na ga yayi tsalle ya faɗa ban ɗaki da sauri. Da sauri na sauko na ɗaura zanina, na zura dogon hijabi na, na tattare na ɗan gyaggyara zanin gadon yanda yake da. Cikin daidaita natsuwata na isa bakin ƙofar, na ɗan buɗe kaɗan. Kallo na take yi sama da ƙasa, ni ma kallonta ne sannan na ƙara haɗe rai. Tana dariya ƙasa-ƙasa. Kin raina ni ko Nisha? No anti, me kike so? Na tsare hanya ganin tana son ta shigo ciki. Dama na zo sanar miki su Nabila sun zo gaishe ki, suna jiran ki a falo. Daga ina? Gidanmu. Ok, to ina zuwa. Ina kallo tana kuma yunƙurin shigowa na tura ƙofar na murzaki. Hijabun na cire sabida ni ma ina son in shiga banɗakin domin na yi wanka. Haka nan na ji raina ya ɓaci da ziyarar da suka kawo min. Yana tsaye gaban miro da alama ma kamar bai yi wankan ba. Takowa ya zo kusa da ni, ai kuwa na ƙara haɗe rai sabida kar ma ya kawo min wata maganar. Da sauri na shige banɗaki a gaggauce na yi wanka. Na fito na shirya cikin brown ɗin atamfa ne kwalliya mai burgewa. Duk da ni ɗin ba ma abociyar make-up ba ce. Na sanya takalmi mai tudu, na ɗau mayafi shi ma na ɗan yi rolling ɗin kaina. Sai wani ƙamshi ne ke fita a jikina na daban. Sai da na kama handle ɗin ƙofa sannan na kalle shi, wanda na san ni yake kallo tun ɗazun. Ka shirya, amaranka sun zo ganin ka tun da kai ka ƙi zuwa. Ido ya waro na taɓe baki. Ni ka ƙara auren ma ko na huta. Tun karo ni yayi na fice da gudu. Cewa yake kula honi ba ke kaɗai ba ce ba fa. Ni da kai ne ko? Na ambata cikin juya idanuwana. Zan kama ki ne. Komawa ciki yayi na nufo falon, 'yan mata ne kyawawa su bakwai masu kalar fata ɗaya, wato chocolate da kuma kamanni. Na ƙara yarda su iya fuskar gidan suka ɗauko hasken kuma na mami. Sallama ne musu na zauna a empty ɗin kujera suka soma gaishe ni ɗaya bayan ɗaya. Ina amsawa ba yabo ba fallasa. Ya mutanen gidan? Suna gaishe ki. Murmushi na yi don na san da kamar wuya faruwa hakan. Nisha ce ta miƙe ta nufi ɗaki. Na kai yatsuna biyu saman goshina ina ɗan sosawa. Zaman ta gefe na sa na dube ta ta kwanto jikina kamar za ta koma ciki. Mun gode da kulawa anti. Na me fa? Yaya mana. Rangwashi na kai mata ya sa ta yi shiru, can kuma sai ta ƙyalƙyale da dariya. Cikin kunne na ta raɗa mini, na ga yaya na san kin faranta mishi, na ji daɗi. Kau da kai ne ina kallon 'yan matan da suka zuba mana ido. Miƙewa ta yi, anti Batul bari in dubo Hajja ko ta samu ko ta tashi daga bacci. Miƙewa ta yi. Sannan ta juya kansu ta ce, sisters, kafin na dawo na tabbatar sai plate ɗin nan na dawo na ga babu komai. Mutum ɗaya ta amsa a cikinsu. Ɗagowa na kuma yi a karo na biyu muka sake haɗa ido da ita, murmushi na sakar mata. Ta hanzarin sunkuyar da kai. Wacce ke gefen dama na na kalla na ce, ko zan iya sanin sunayenku? Ta ce ƙwarai kuwa, suna na Farida. Na gyaɗa kai ina duban ta kusa da ita. Fadila, Nabila, Nusaiba, Asiya, Aliya, sai ta ƙarshen wacce muke haɗa ido da ita. Ta amsa kamar mai ciwon baki, Zainab. Siririyar dariya na saki cike da jin daɗin suna.
Momi na ce ashe momi ce, masha Allah. Dukanku sunayenku yana da daɗi. Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Amin suka amsa banda ita mai sunan momin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.